Kada mu manta hadisi da ke bayyana daga cikin fa'idodin watan Ramadana akwai 'yanta mutane daga wuta zuwa aljanna, kuma akwai karɓan addu'o'in da muke yi dare da rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya cewa, "Inna lillahi fi kulli yawmin wa laila utaqa minan nar fi shahri Ramadan, wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fayustajabu lah." Wannan hadisi iya cikin littafin Sahihu Targhib wa Tarhib na ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadisi na 987. Yana cewa, inna lillahi, lalle Allah iya da shi, fi kulli yaumin wa laila, a cikin dukkan dare da rana, utaka, jama'ar da yake yantawa daga wuta zuwa ga aljanna. A duk dare akwai jama'ar da Allah yake yantawa, da 'yan wuta ne, yanzu an bai da su aljanna. A duk dare akwai. Kana iya cewa dukkan awa 24 a cikin Ramadana ana fitar da
So whatever made you
ana fitar da two batches na jama'ar da ake yantawa daga wuta zuwa ga aljanna. Sai a kula da na'urori suna shigowa ciki, ko a kula matuƙa da gaske. Don haka in kai azumi ɗaya, a wuni ɗaya akwai batch guda biyu. Idan muka yi azumi 29, an samu batch ɗaiɗai guda 58. In mun yi azumi 30, akwai guda 60. List ne ake haɗawa, sunaye ne za a tara da yawa, da 'yan wuta ne, yanzu an kai su aljanna. In Ramadan bai da wata fa'ida sai wannan, wallahi al'azim ya dace mu riƙa yi wa juna bushara da zuwan watan Ramadana, muna zubar da ruwa a ƙasa muna sha don farin ciki. Kuma ya dace mu zubar da hawaye na murna ba na baƙin ciki ba saboda zuwan azumin watan Ramadana. Duk mai imani da imani ya taɓa zuciyarsa, a duk inda aka ambaci wuta yana ji lalle bala'i ya kai bala'i. Shi yasa magabatanmu ba su da sauƙi akan ambaton wuta. Akwai matashi mai sunansa Aliyu bin Fudailu bin Iyad. Shi ko sallah ya zo yana sallah bayan babansa Fudailu bin Iyad, in ana karatun sallah a bayyana ba a karanta ayar da Allah yake kiran wuta idan yana sallar. In an karanta zai faɗi ya suma saboda tsoron wuta. Ran da Allah ya kaddara ajalinsa a sallah fa, sallah ya fito ta sallan alfijir, sallan asuba, ana karanta Ƙur'ani kawai aka karanta ayar wuta, ya faɗi ya suma. Daga nan kuma ya wuce, bai dawo duniya ba. Da wannan ake masa kirari da qatilul Qur'an, mutumin da Ƙur'ani ya zama sanadinsa. In dai an ambaci wuta zai faɗi ya suma. Amma a yanzu sai ambaci wutan, wani ma murmushi yake yi shi. Bil haƙiƙa ba alama ce ta masu imani ba. Kuma wata ce da Allah yake cewa, "Wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la." Dukkan wani musulmi iya da tabbas, iya da garanti, babu ko kokwanto, in dai musulmi ne na kware ya roki Allah, to Allah zai biya masa bukatunsa na alkhairi. Dukkan musulmin da ya addu'a a wannan wata, insha Allah ta'ala Allah zai amsa masa. Me ya dace mu yi? Muna da bukatu a ɗaiɗaikunmu. Ba na tsammanin akwai ɗan adam a yanzu da bayi da buƙata. Ba na zata akwai ɗan adam da bai da damuwa. Ba na zata akwai ɗan adam da bai da matsala. Ba na tare da akwai ɗan adam da bai da bukatan wani ƙarin alkhairi gare shi, ko ga iyayensa, ko ga 'ya'yansa, ko ga iyalansa, ko ga 'yan uwansa, ko ga makwabtansa, ko ga ƙauyensa, ko garinsa, ko ƙasarsa. Ba na zata akwai da bai da wannan. Kula ga wannan dama ce ta mu yi addu'a. Ina kuma aiki da wannan dama ina miƙa ƙoƙon bara zuwa gare ku cewa in an zo addu'a, don Allah a tuna da mu, da mu da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya ga baki ɗaya, waɗanda iyayensu ke raye su ma a saka su a ciki, da zuriyarmu gaba ɗaya, da kuma zuriyarmu da suka riga mu gidan gaskiya gaba ɗaya, da kuma 'yan uwanmu a cikin imani da suka riga mu gidan gaskiya. Kada mu manta da ƙauyukanmu da garuruwanmu da jihohinmu da ƙasarmu da kuma duniya a wajen addu'a. Wajibi ne mu yi addu'a wa garuruwanmu, ƙauyukanmu, jihohinmu, ƙasarmu da makamantansu akan Allah ta'ala ya haɗa mu da dukkan alkhairin duniya da lahira. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya magance mana, abin da muke nema Allah ta'ala ya bamu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.